Gobe Litinin ne kotu ta sanya ranar da za a fara sauraron shari'ar Bola Tinubu a kan makomar zaɓensa da Atiku Abubakar da Peter Obi suka shigar da ƙara. Tsohon shugaban ƙasa ya yi wasu maganganu masu matuƙar jan hankali ga 'yan Najeriya a kan hukuncin da kotu za ta yanke. Ku biyo mu don jin me ya faɗa. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa a faɗin duniya. Don Allah ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Janar Yakubu Gowon ya roƙi 'yan Najeriya su aminta da duk hukuncin da kotu za ta yanke a kan babban zaɓen Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar ya ce ya kamata a bar kotu ta yi aikinta ba tare da tsoma baki ba. INEC ta ayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen, amma Atiku da Obi sun garzaya kotu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja, Janar Yakubu Gowon mai ritaya, ya roƙi 'yan Najeriya su rungumi ƙaddara kan duk hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe za ta yanke. Channels TV ta tattaro cewa Gowon ya faɗi haka ne a gurin taron da aka shirya don girmama alƙalin kotun ƙoli, Mai Shari'a Chike Adibe, ranar Alhamis. Gowon ya roƙi 'yan Najeriya su bar kotu ta yi aikinta ba tare da katsalandan ba, domin ɓangaren shari'a na taka muhimmiyar rawa wajen haɗa kan ƙasa. Wannan kira na tsohon shugaban ƙasa na zuwa ne bayan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta saka ranar Litinin 8 ga watan Mayu, shekara ta 2023 domin fara sauraron shari'ar. Jigajigan da suka halarci taron da Gowon ya yi wannan kira sun ƙunshi tsohon shugaban alƙalan kotun ƙoli, Mai Shari'a Alfa Belgore, da ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola. Haka zalika ƙaramin ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa, Clem Agba na cikin mahalarta taron da kuma wasu manyan lauyoyi SAN, kamar yadda Vanguard ta rahoto. Idan ba ku manta ba, shugaban hukumar zaɓe INEC, Farfesa Mahmud Yakubu ya ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Tinubu ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa bayan samun ƙuri'u mafiya rinjaye, inda ya lallasa abokin karawarsa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar LP. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa a faɗin duniya. Don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.